Akwai wanda ya ga wata ya riƙe ta. Yanzu irin matan Nijar waɗansu da katuwa nan su yi aure ba cikin ba su kai ba. Wata ran da ɗiya ko su su a yi ta biɗansu. To irin ta in mijinta ya zo ta ya riƙe ta ce mata ta an ka ce wallahi ƙarya da ni a shaidu ne ɗaura aure. Ce wallahi gidan wani an ka ɗaura mini aure da ita, su wane da wane a shaidu na kaza kaza kaza. Don Allah in hukuma ta kama su ba tsaya ta zai bincike ba. Ta ce wallahi ita ta. To ke an kai sakin ke yi wala ina shaida, ina takarda, ina waɗanda ya aiko? Babu. To kuma gida ne ko ku ihul'i da shi. Irin wannan abu kan faru, alƙalai sun sani. A je ce awa Allah san ba mata ce. Irin wannan kwanaki ba a daɗe ba, yanzu haka ko ɗazu mutumin ya zo wuri na, wata mata ta wata da lafiya, ana cikin takaddama kan wasu matsaloli nata, sai wani yana magana akan matan mijinta ne da sauransu, ana matsalar gadon da ta gada ga mahaifinta. Sai wani da ciji ke magana muna tare da shi, ta shi wala bai da mijinta na. Sai ce menene dalili? Sai ce domin ya san sun daɗe ba su tare. Shi ko aka yi magana ce a lalle lalle. Sai da cijin ce wane radda, sai ce ba na taɓa kai ma ƙara tabar da ana rikice. Sai da cijin ya faɗa min lokacin da ke ce da yanzu an shekara 20. Sai da ce abin da a naɗa delegate a cin mata ko asibiti na abinci ko ta tun bata mutu ba, da yake tana iya tashi wala alam. Ana za an ka bincike, ta ce mai tare, ta ce mai kai ba miji na ake ba tun yau shi da an karabu. Sai ga yara ce ta shi na yadda an raba duk. To Allah yanzu inda an mutu bai cewa ba shiga doka kayan haka. Eh, da shi ne sa aure aka kawo shi da du ko da mutuwa miji yayi, wani na aure wani gari sai ya tsere da ya ce to mata ta yau da gobe, yau da gobe, da gata da ɗiyawa, amma ba san inda mijin ɗayanta da yawa. Wani na lahiya ta ce a kai shi wani gidan yari, yanzu haka wata na nan shekara ya da goma sha ba ta san inda mijin a kai shi wani gidan yarin wani lokacin da ta samu labari ta gane gidansu. Yanzu haka wata tana ana neman ina ni nace mata ina gidan uban ɗinki, ta ce ina da shi. Ta ce wa ɗora miki aure da shi? Ta ce wa ƙanin ubanta. Ni ce an gaba, ta ce mu taɓa sa gidan uba ne ba. Akwai haɗari kafin da ɗiya hannu ta yadda ɗiya huɗu. Uwaye a ji tsoron Allah. To yanzu bisa kaddartawa a gane cewa lalle ya taɓa faɗa ma wani wuri kaza ke, to Allah in ya rasu ta zo can wa zai yadda mata ta da ɗiya ne? Sai ta zo da dalilan da ka nuna wane eh lalle mu mun ka ɗauro mai aure kaza, sannan a yadda. Akwai wata takaddama gabana akan wani da wata cewa an kai tsaye an yi aure, an ce wallahi bai da uba. Kitin da ta kai inda ta kai har ta kawo inda nake. Ya kwaɗe inda aka ɗauro mai aure da sauran rikitan da ake ciki. Da yadda an kai wannan masarauta kuma yanzu waɗanda annan su su ba da an sami ce mai saurara. Duk Najeriya ka faɗa mini kowace masarauta ce, ka faɗa mini kowane sarki na yi ma alƙawarin zan sanar da mai alfarma sarki musulmi wagga matsalar, zan zo in faɗa mai ita. Shi ba da umarnin wannan basaraken ya kira waɗannan uban ƙasa da ɗora aure, a haɗu majalisa a zo a tattauna a faɗi wanda ya ɗora mu innaka aure da bi domin kai ta cikin wagga matsala. Sai da an hake ce na yi ma alƙawari zan je in faɗa mai alfarma sarki musulmi, kuma za a taimaka ma da motar da za a sa yi tura a ɗauki waɗanda za ana ganin hanni zan zo ai matsala a ƙari. To kaga irin waɗannan matsaloli in an ga to ana maganar su, wani in ba a bayyana sir manzon Allah iyaka kole rahama annai, iyaka kole tunane da ilimi da bayewa annan, sai ya faɗi magana ba ga ku bayyana aure walau biddi, sai ka ce a'a to ya yi boyewa. To in kai baka sani ba, kai matsaloli abba su taso ba gare ka ko gare ku, amma ka ji yadda matsaloli suke kwance, amma ba ka da labari. Ka je inda alƙalai, ka je irin waɗannan rigingimu, ka je hizba lokacin da akwai hizba, a gane ko duk waɗannan rigingimu akwai su kwance. To shi ne sa haddathana Ahmad ibn Mani'in haddathana Hushaymun akhbarana Abu Balkhin an Muhammad ibn Hadib shine ko Aljumayi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faslu ma bayna al-halal wal harami ad-duf was-sautu. Abinda ka rarrabe halal da haram, wai zaman ta mata ce ko ba mata ce ba, sautin da za a ɗaga na an ɗaura auren wance da wane, ko abin da za a buga na ganga, ko sautin da za a murna wane Allah shi albarka, Allah shi kyauta, an gane, ko sautin wani zikiri da za a karanta wani abu al'umma ce ga a can an yi huɗu ba ɗaura auren wane da wance, gwargwadon al'ada al'umman nan.
Abinda duk al'ada ta gudana da an yi shi an ɗaura aure shi kenan. Ko da ko taro za a yi, a yi ta taɓi, a yi ta taɓi, a yi ta taɓi, a yi tumami, a yi rawa, a kiɗa, a sheƙo, a gama rawa, a ce to shi kenan ta zama mata ta yi ga al'adarsu, to sai an yi shi. In ba a yi ba, mata ta ba ce. قال وبالباب عن عائشة وجابر وربيع بنت معوذ. قال أبو عيسى: حديث محمد بن حاطب حديث حسن، وأبو بلخ اسمه يحيى ابن أبي سليم، ويقال ابن سليم أيضا. ومحمد بن حاطب أرى النبي صلى الله عليه وسلم وهو غلام صغير. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan ƙarami. Na'am. Aisha ta ce annabi sama ya ce mata da wata mace ta Lansaru da Aisha ta irin shirin ga ashe da amarya a kaita. Sai manzo Allah ce wa Aisha, ya Aisha, ma kana ma'akum lahawun fa innal ansara yu'jibuhum allahu. Ku ba ku da abin da aka yi na wasa haka na aure. Lansar ko suna son wasanni aure haka, wasu abubuwa masu shine ta ga aure ana abin nan. Na'am. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا عيسى بن ميمون الأنصاري عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدبوب. Ku bayyana wannan auren kuma, wato wannan auren ma ku sanya shi a cikin masallatai, kuma ku buga abin kiɗi a san an yi aure. Ku je ma masallaci gaban kowa a huɗu ne namijin wanci. Ba ya kasan bayyanawa ba a masallaci ma. Ashe kai aure masallaci yana da asali ƙwarai. Suka ce amma in za a buga ganga a hita waje. Kuma cewa ku buga ganga, ku buga ganga, wannan yana ƙara bayyana ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe akan aure. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب حسن في هذا الباب، وعيسى بن ميمون الأنصاري يضعف بالحديث، an ce da'ifi ne, tare da hadisi na da masu ƙarfafa shi. Wa Isa ibn Maimun alladhi yarwi an Ibn Abi Najih, wato ainihin at-tafsira, amma bambanci ne da wato Isa ibn Maimun wannan da kai riwaya daga Ibn Abi Najih na tafsiri, huwa siqatun, amma haza da'if. Wanga Ibn Maimun ne al-Ansari. Na'am, wancan Ibn Maimun ne mai rawaito abin nan. حدثنا حميد بن مسعدة البصري حدثنا بشر بن المفضل حدثنا خالد بن ذكوان عن ربيع بنت معوذ قالت: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل علي غداة بني بي. Tace wata manzo Allah ya zo gidana sahiyar da an ka kai da ɗaki da fajalasa ala firashi, ya zo na ga shingida ta kamar jalisuka minni, kamar irin zaman ga da kai wajen ya tun wasu ƴan yara lana namu ya garib na dububi suna kiɗi. Manzo Allah ya kewaye inda amaryar nan wadda aka kai, ya iske ana kiɗi gidan. Wayin dubna man qutila min aba'i wa Badar, suna waɗanda aka kashe musu a lokacin yaƙin Badar. Ila an qala, hatta ce ihdahunna, har ɗaya daga cikin matan da ke kiɗe kiɗe, manzon Allah ya zo, kaga da nan ba daga ita sai suwa, ya shigo ya biyo ta inda wannan amarya. Kaga manzon Allah sama shi wato ainihin shugaba ne na kowa, ya biyo har inda amarya ga mi akai, ya iske su ga amarya suna kiɗe kiɗe, sai ya tsaya ya ji abin da suke waƙe-waƙe ciki. Sai ɗaya wata ce: "Wa fina nabiyyun ya alamu ma bi gadin." Cikin mu akwai annabin da ya san abin da za a yi gobe. Da zaga annabi ya taho, yana jin mina na suka yi, tunda shi manzon Allah na sannan ya an yi abin da ba daidai su ce ba a yi, kaga an riga an hana ba a yi. Sai manzon Allah ya ce mata: "Uskiti, ishu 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 ishu, uskiti an haza, uskuti an haza." Wagga magana ke shu gare ta. Wa qulil ladhi kunti taqulina qabla, abin da kika hudi da zuka hanyar yanzu na labarai na tarihi da mi da waƙoƙin ki ita faɗi, amma wagga cewa na san abin da zagaye gobe kake wani. Wa ma ta'lamu nafsun ma za ta kasib gadan, babu wanda ya san abin da kawara gobe sai Allah. Manzon Allah hana mata ta faɗi irin wannan abin da nassin Qur'ani ya hana. Wasu ka ce kuma yana yawa wanga hadisi tunda har ya inganta manzon Allah ya zo, Sannan ba a yi hijabi ba, sanda kowa na iya shiga gidan wani na, saboda manzo Allah wani abu Allah ya mai duk damar da an ka bashi. Ya taɓa zuwa gidan wannan wanda ya zo gidan ta hanyar kwanta, sanda ta abin gaɗi ne wadda ta yi maholkin nan na wadda ya kwanta ya kwana ko wadda ummu mine a wadda ya maholkin wadda ta ya miƙe yana murmushi, har ta ce kallallahu ya maka Allah ya haskar da haurunka ni na naka kawa. Ya ce ya mawarkin wasu mutane suna ta cikin gulbi waɗannan da an ka yaƙi, kamar suna saman ummu haramin, kamar suna saman gadajensu. Har manzo Allah ce wata ce manzo Allah ka roƙa min Allah to ina cikin su, ya ce kina cikin su. Eh, ita za ta fara shahada, za ta shahada ciki ko kuma haka ta yi ko ita a farko farko kuma ta yi shahada zamanin Muawiya ko zamanin Muawiya. Kaga ko ita manzo Allah gidan ta yasu. Sannan kaga gidan su Anas bin Malik, cewa Annabi sama ya zo gidan su Anas bin Malik kuma ya yi kwana ko ja'a Rasul sallallahu ila ummi, manzo Allah ya zo inda mahaifiyata ta yi kwana, ya ce fa ja'ala ummi tasultul araqa, uwata ta shiga zuwan manzo Allah tana kwashe shi, sai manzo Allah ya halka. Ya ce ma za ta sani ina ya Ummu Sulaimi, Ummu Sulaimi ne da kike? Ta ce manzo Allah wallahi zuwan kana ne ka kwashewa, ina tarawa, ina zuba su cikin kayan kamshin mu don su yi kamshi. To zuwan manzo Allah ya yi kamshi kamshi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaimin kenan ko? To kaga su suka ce duk wannan lokaci sanda ba a hana ka shiga gidan wanga ayi hulɗa, to daga baya aya ta sauko gaba ɗaya an kana komi, kakka dibi wanga, kakka dibi wanga, mata su shige cikin.